Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci, banza shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta ba da namba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka daga.
Wallahi sai na daga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Al-Rahuz Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Ba ɓatawa ko an ɓata. Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Wallahi kina da matsala. Yanzu ba dan muna tare ba, da yau Nasir ya fahimci abin da ke faruwa da ke.
To ai dama ya kamata ya sani.
Kika ce ya kamata ya sani?
To ai ko ba yanzu ba dole zai sani. Kin ga ko da ya sani yanzu menene?
Wai Minal, me ke son ki haifar ne? Kin san abin da bakin ki ke faɗe kuwa? Wannan abin da ke raina fa ba ƙaramin damuwa zai haifar ba.
Wai to yaya zan yi ne? Yin kaina ne? Dole yacce na samu rayuwa ta haka zan kasance.
Minal, idan Nasir ya fahimci halin da ke ciki, za ki saka shi cikin matsananciyar damuwa. Ba ma Nasir ba, iyayenmu ma haka, ki tsaya ki tunani sosai. Idan mahaifiyarmu ta san abin da ke faruwa da ke, hakika za ki saka ta cikin damuwa.
Zuciya na bugawa, zuciya.
Kuma wannan abu ne wanda zai iya kawo cikas tsakanin ki da Nasir.
To ke yanzu ɗan wannan abin shine zai sa ki damuwa?
Dole ne hankali na ya tashi. Nasir ya daɗe yana son ki, ya sadaukar da komai nasa saboda ki. Ba shi da wani muradi sama da ya mallake ki. Amma yanzu kwatsam hankalinki ya bar kanshi, ya zai ji?
Maganar ki gaskiya ne. Kuma tun kafin ki wannan tunanin ni ma na yi. Gudun kada Nasiru ya shiga damuwa. Shi ne na ɓoye kaso 70 a cikin 100 na son ganin abin da na gani a cikin mafarkina. Ina so na goge komai. Amma me yasa zuciyata kullum daɗa jan linzamina take zuwa gurin abin da bai zo gare ni ba? Amma yanzu kin tunatar da ni wani abu. Kuma zan yi ƙoƙari na koma kamar da.
To ni ma zan taya ki yaƙi kuma zan miki ƙoƙari. To amma don Allah kada ki bari kowa ya san abin da ke faruwa da ke.
Insha Allah ba wanda zai sani, ba kuma zan bari kowa ya gane ba.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na.
Amma ni na gane, na fahimci akwai abin da suke ɓoye min ne.
To me ka fahimta?
A cikin abu guda biyu dole sai an samu guda ɗaya. Ko dai Minal ta faɗa soyayya da wani ne, ko kuma a'a daina so na ta yi.
To zan iya yarda da cewa ta faɗa dai soyayya da wani, amma batun ta daina son ka wannan ba zan taɓa yarda da shi ba.
Gaskiya abokina abin nan fa ya tsima ni. Me yasa haka? Waye wannan?
Saƙon so, saƙon soyayya, saƙon so, saƙon
Ka ganta.
To ka ɗaga mana ka ji me za ta gaya ma.
soyayya.
Hello?
Baka kira ni ka ji a jikina ba.
Na shiga ruɗani ne. Kawai hakan yasa ban kira ki ba.
Ai na sani. Amma duk abin da zuciyarka za ta raya maka ba gaskiya ba ne, in dai ba ni na faɗa ma ba.
To don Allah ki gaya min, menene yake faruwa?
Dole nan gaba za ka sani. Amma ina so ka sani har yanzu ban daina son ka ba. Kuma ban daina fatan ka zama mijina ba. Kuma in dai son da kake min na gaskiya ne, kada ka tada hankalinka akan abin da yake damuna. Ina son ka.
Ta gaya maka abin da yake faruwa da ita, Nasir?
Bata gaya min ba, illa ƙara mayar da hannun agogo baya da take ƙoƙarin yi. Tana son na yarda da son da take min. Shine abin da ta min jawabi.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Kuɗin ku 27,500 ya kama.
Ba ni wallet nan nawa.
Au, na ma tuna ma aikin karɓa.
Yaushe kuma?
Kafin mu zo nan.
To na yar, kuma duka kuɗin mu yana ciki.
Kin yar.
To tana ina? Hello?
Ke ce Minar Umar?
Eh, ni ce, kai waye?
Kin yarda ƙaramar jakar ki ne kuma na ga da kuɗi da yawa a ciki. A jikin wani ɗan ƙaramin kati na ga sunanki da kuma lambar wayarki.
Wallahi tawa ce, kana ina?
Ke ce za ki gaya min inda kike sai na kawo miki.
Ina nan daidai bakin shagon Malam Nura ɗan Sarki Store and Shopping Complex.
Ok, ni ma ina kusa da gurin. Gani na ƙarasowa.
Ok, tom sai ka ƙaraso. Kin ga wani ya tsinci jaka.
Minal Umar.
Ni ce. Kai ne wanda ka tsinci jakana?
Ni ne. Sai ki duba ki gani babu abin da ya ɓata?
Ha, babu buƙatar haka. Na gode maka sosai.
Babu komai.
Allah ya kiyaye gaba.
Dama akwai mutanen kirki irinsa.
Ni ma abin ya ban mamaki.
Hello, salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. Sunana Minal Umar, wacce ka tsinci jakata ɗazu ka kama.
Wallahi malama ba ni ba ne.
Ta yaya za ka ce ba kai ba ne? Da safe da misalin ƙarfe 12:15 muka yi waya da kai a wannan layin.
Ok, na gane. Shi wanda ya kira ki a wayas ba wayarsa bace. A rayi ni ne asalin mai wayas.
To don Allah shi yana ina?
Wallahi hajiya ban san shi ba, ni dai roƙo na yi.
Ya salam. To shikenan, na gode.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Ah, wannan da wancan shine ya kama 3,400 ko?
Eh, saba ki sa wannan ba.
300 kenan shi ko?
Eh, sa da shi.
To kuɗin 3,700 kenan.
Eh, ga wancan can baki sa shi ba.
Sai wannan.
Eh.
Shi kuma.
Yawwa, ya kara kina dawo. Yawwa, nawa ne ma kuɗin nan?
350 ne.
350?
Ba shi ba sai ka ba da ba. Akwai canji na wajen shi.
Eh, akwai canjin ta wajena.
Nawa ne kuɗin nashi?
350 ne.
Baka gane ni ba ko?
Ban gane ki ba.
Satin da ya wuce, ni ce wacce ka tsinci jaka hannuna.
Oh, Minal Umar ko?
Jaka da kuɗi?
Wallahi Wallahi jakar kuɗi.
Ya tsinta? Ya dawo miki da ita kuma?
Wallahi.
Ai wannan angon ya sai di sunansa ai mutumin kirki ne, kowa ya bansa yake yi. Har sallan juma'a yake ja.
Yankan rake.
Kaga da Allah ban nan faɗi aikin da kake yi. Mutumin kirki ne, duk unguwan nan ba wanda ya kai shi kirki.
To yanzu bara zan maka transfer.
Eh. To shikenan.
To shikenan, sai mun yi magana. Ai tunanin nan tunda na koma gidan, na kira layin ka domin na maka godiya. Amma sai aka ce min ba naka ba ne ba.
Gaskiya ne. Lokacin wayata babu caji. Shine na karɓa aro a gurin wani haka.
Amma fa kayi matuƙar burge ni. Ban yi zaton a wannan zamanin da kowa yake neman bati ba, kai zaka gani ka ƙyale.
Hakkin wani ai ba bati ba ne. Shi kuɗin tsuntuwa idan ka ci dole sai ka biya. Ni kuma ba na son a tambaye ni lokacin da bani da shi.
A gaskiya zuciyarka mai kyau ce. Sunana Minal, kai kuma fa?
Sunana Nasir.
Ba nan baka. Idan ka bani izini zan kira ka.
Ki kira ni duk lokacin da yake buƙata.
To, na gode.
Mai tunani.
Duk da cewa ke ce kika fara gayyata ta cikin soyayyarki, amma lallai na yi nisa kuma na yi kamuwar da ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba. San ki ya min kamun da ba zan iya kwance kaina ba.
Bugun zuciyar masoya.
Idan zuciya ta mutane tana bugawa domin numfashi ne, to ni tawa saboda ambatanki take bugawa.
Ido ya zo.